Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ta yi nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa da ci 4 da ci 6-4. Idan muka kalli wannan wasan, gaskiya za ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ta yi ƙoƙari matuƙa sosai a wannan wasan, musamman ma idan ka duba wato ɗan wasa wato Saka, wanda a wannan wasan shine ɗan wasa wanda ya fi kowane ɗan wasa ƙoƙari, kuma ɗan wasan shine ɗan wasa wanda ya fi kowane ɗan wasa jefa ƙwallaye. Aƙalla ya jefa ƙwallayen sa guda shida, inda a cikin minti na 3 ɗan wasa Declan Rice ya jefa ƙwallonsa guda ɗaya. Idan muka duba wannan wasan, da haka a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila take yi irin waɗannan wasannin, to da irin wannan wasan da ta yi jiya, irin wannan wasan da buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, da ba wannan magana ake yi ba. Kuna da 'yan wasanni, kuna da komai, amma kuka tsaya aka sa muku wa'annan ba aka farke wannan bal na aka ƙara. To da a ce irin wannan bal ɗin suka buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, to da yanzu ba wannan magana ake yi ba, gaskiya matuƙa sosai. Amma dai idan ka duba wasan jiya, dama a yawanci bal ɗinsu dama bal ɗinsu ta gudu ce tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila. Idan muka duba kafin a je half time, da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ta zura ƙwallaye aƙalla kusan guda huɗu. Daga baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa ta jefa ƙwallaye guda huɗu. Idan muka duba ɗan wasa Kylian Mbappe, ɗan wasa Kylian Mbappe a wannan wasan ya jefa ƙwallayensa guda biyu. Idan muka duba ɗan wasa Kylian Mbappe, ɗan wasa Kylian Mbappe a tarihin ƙwallon ƙafa, a duniyar ƙwallon ƙafa a yanzu haka shine ɗan wasa wanda kowane ɗan wasa jefa ƙwallaye a gasar cin kofin duniya da a tarihin ta gaba ɗaya, inda ɗan wasa yana da ƙwallaye aƙalla guda 22, inda ɗan wasa Lionel Messi yana da ƙwallonsa guda 21, sai ɗan wasa Erling Haaland yana da ƙwallonsa guda bakwai a wannan kakar kenan. Ya ga idan muka duba ɗan wasa Kylian Mbappe a wannan kakar ya jefa ƙwallaye aƙalla guda takwas, sannan ɗan wasa Lionel Messi ya jefa ƙwallayensa a Kylian Mbappe ya jefa ƙwallayensa guda 10 kenan yanzu gaba ɗaya, sai ɗan wasa Messi ya jefa ƙwallayensa guda takwas, sai Erling Haaland ya jefa ƙwallayensa guda bakwai, sannan sai ɗan wasa Harry Kane ya jefa guda shida, sai ɗan wasa a Jude Bellingham shi ma ya jefa ƙwallonsa guda shida. Idan muka duba shi kansa Dembele ya jefa ƙwallonsa a wannan wasan, kuma za ka ba masa da irin ƙoƙari da yake yi matuƙa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ta nuna gwanjinta, amma fa abin da fushin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ne ya sa ta zazzaga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa wannan ƙwallayen, sabila da abun ya dame su sosai, ya dame su matuƙa sosai. Amma dai a jiyan dai sun riga da sun yi nasara. Idan ka duba dama wannan wasan, dama ni na san cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila sai ta yi nasara a kansu, sabila da me? Dole wannan kusa ne ya yi ƙoƙari duk yanda za a yi ya tabbatar ya ci wannan ƙwallo, sai ya yi. To idan muka duba wannan wasan, dama hare-haren da aka kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, ai kwala bal ɗin ma kamata a ce ta kai 10, amma duk da hakan dai bata kai 10 ba. Amma duk da hakan za ka yi bawa a irin wannan irin wasan da suka buga gaskiya. Dan idan muka duba wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, duk da ita ma ta yi ƙoƙarin, amma ba ta yi ƙoƙarin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ta yi ba. To wasan da ya riga da ya ƙare, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ta zamo zakara a neman na uku. Sannan idan muka duba wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila, wasan ya ba da matuƙa sosai, amma duk da dai mutane ba su je sun kalla ba sosai. Yawancinsu dama masu goyon bayan ƙungiyoyin gaba ɗayansu, yawancinsu 'yan Real Madrid ne gaba ɗayansu. To sannan sai mu duba wasan da za a buga yau tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain. Wannan wasan wasa ne wanda yake da matuƙar hatsari, kuma wasa ne wanda yake da matuƙar muhimmanci ga kowace ƙungiya. Idan muka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, ƙungiyar dai idan ba ku manta ba, a 2022 ita ce zakara a gasar cin kofin duniya da aka buga. Sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain rabonta da gasar kofin duniya tun lokacin su Iniesta 2010, sau ɗaya su suka taɓa ɗauka. Amma idan ka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar a Argentina, sun ɗau gasar kofin duniya aƙalla kusan guda uku, ita kuma Spain guda ɗaya. Idan muka duba daga gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, suna da manyan 'yan wasanni, suna da gogaggun 'yan wasanni. Sannan tsakanin tsakiyarsu kuma su kuma sun fi su tsakiya.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain ta fi kowace ƙungiya ma tsakiya a yanzu haka. Sannan kuma su kuma saman su bata kai saman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ba. Sannan idan muka duba masu horarwa, mai horar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar a Spain, kaga tsohon mai horarwa ne, ba za ka haɗa su da wannan mai horarwa ba gaskiya, sabila gaskiya ya fi shi gogewa, ya fi sanin aiki. To amma za mu gani, lokaci ne zai tabbatar da hakan dai. Za a buga wasanni da misalin ƙarfe 8. Kowace ƙungiya ce muna mata fatan nasara, amma wannan wasan fa kare biri jini za a yi, sabila da idan ka duba wasan gaskiya za ka tabbatar cewa kowa yana buƙatar ci, kowa nasara yake buƙata. To amma dai muna taya kowace ƙungiya nasara, duk wacce ta samu nasara muna taya ta murna. Sannan dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila muna taya ta murna da irin wannan nasara da ta samu, gaskiya matuƙa sosai muna godiya.